Mun zo dai akan batun nan ne na maganar jaririya wadda aka ba da ita za a tafi da ita jihar Anambra, shine abin da ya kawo mu kotu. Sannan ita kanta yarinyar da aka ba da ita beli, da uwar jaririya kenan, da an ba da ita beli, amma sakamakon mahaifinta ya ce ya janye wannan beli, saboda ko ta karya wannan beli, ta ce ita ma a je a tsare ta a gidan kurkuku.
Me ya ja hankalin ku kai da fifi a wannan kotu kuka tsaya tsayuwa irin ta daka?
To gaskiya al'amarin abin da ya ja hankalinmu shine dama fa wannan abubuwa suna ta faruwa. Wannan ba abu ne wanda yake bako ba, a ɗauki yaran 'yan jihar Kano da 'yan sauran arewacin ƙasar nan a kai su garuruwa na kudu ɗin nan, kuma a canja musu addini, a canja musu ƙabila.
Daga kotun majistiri mai lamba 7 da ke zamanta a unguwar Noman Land, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Wali. A kotun ne aka gurfanar da wasu mutane da ake zargin su da siya da kuma safarar jarirai, wanda ake zargin suna kai jariran can jihar Anambra da ke kudancin ƙasar nan. Tun da fari dai mazauna unguwar Gama ne suke zargin wata mata mai suna Nana Abdulmajid, wadda ake zargin 'yar asalin jihar Anambra ce, wadda ta musulunta har take amfani da sunan Nana Abdulmajid, daga baya kuma ta koma addininta na Kiristanci. Ita ake zargi da cewa ta siyi wani jariri ɗan wata 2 akan kuɗi naira 30,000, wanda kuma ta kirawo 'yar uwarta mai suna Mata Oditela, wadda ita kuma ta zo nan Kano domin karɓar wannan yaro a unguwar Gama ta kuma kai shi can jihar Anambra. Hakan ya sa mutanen unguwar ta Gama suka yi tara-tara suka kama ta suka miƙa ga caji ofishin 'yan sanda. Bayan kammala binciken 'yan sanda ne aka gurfanar da su a kotun majistiri ɗin da ke Noman's Land. Mai gabatar da ƙara a gaban kotun kuma lauyar gwamnati, Barista Farida Wada Umar, ta karanta mata kunshin tuhumar da ake mata. Wannan mata da 'yar uwarta abokiyar birminta sun musanta kunshin tuhumar da ake musu. Hakan ya sa mai gabatar da ƙarar ta nemi da kotun ta basu wata rana domin kawo shawarwarin gwamnati akan wannan shari'a. Kotun ta ɗage sauraron zaman zuwa ranar 17 ga watan Satumba da muke ciki na shekara ta 2025. Fitowa daga kotun ne muka so jin ta bakin waɗanda ake zargi da satar waɗannan jarirai, sai dai dukkaninsu sun yi gum da bakinsu. Amma dai al'ummar unguwar Gama ta bakin mai unguwarsu ya ɓara da cewar.
Sunana Adamu Muhammad Dabo, mai unguwar Gama A.
To ga yau an zo gaban kotu, wani batu ya kawo ku kotu?
To mun zo dai akan batun nan ne na maganar jaririya wadda aka ba da ita za a tafi da ita jihar Anambra, shine abin da ya kawo mu kotu.
Yau kotu ta zauna, me kotu ta yi akan wannan al'amari?
Eh to kotu ta saurari ƙara kuma an gabatar da wanda ake tuhuma a gabanta, kuma kotu ta tambaye ni, na yi mata bayanin filla-filla abin da na sani. Kotu dai ta ce a ci gaba da tsare waɗannan mutane da ake zargi da yunkurin safarar wannan jaririya zuwa jihar Anambra har sai ranar 17 ga wannan wata a sake dawowa kotu. A ci gaba da tsare su har wannan lokaci.
Su shidan gaba ɗaya kotu ta yi umarni a tsare su?
Eh, su shidan gaba ɗaya, sai dai akwai mahaifiyar shi yaron, kakarsa kenan, babar yaron wanda ake zargin shi yawa ita wannan jariri mata ciki ta haifi wannan jaririya, shi babar tasa an ba da ita a matsayin beli.
Wanne condition ko wanne sharaɗi kotu ta sa?
To ta sa sharaɗi cewa dole a cikin wanda za su yi beli sai an samu mai unguwa na unguwar da suke zaune, sannan da kwamandan Hisba na wannan unguwa ɗin. Sannan ita kanta yarinyar da aka ba da ita beli, da uwar jaririya kenan, da an ba da ita beli, amma sakamakon mahaifinta ya ce ya janye wannan beli, saboda ko ta karya wannan beli, ta ce ita ma a je a tsare ta a gidan kurkuku.
Wannan fata kuke wannan shari'a?
To wannan shari'a muna fatan Allah yadda za ta haifar da ɗa mai ido, domin an bayyana wa kotu dukkan abubuwan da yake da akwai, kuma alhamdulillah mun gamsu da yadda kotu ta riƙe al'amarin, ba ta yi masa riƙo na wasa ba, kuma muna fatan Allah yadda kotu za ta yi abin da ya dace insha Allah.
Me ya ja hankalin ku kai da fifi a wannan kotu kuka tsaya tsayuwa irin ta daka don ganin wannan shari'a ta tafi yadda ya kamata?
To gaskiya al'amarin abin da ya ja hankalinmu shine dama fa wannan abubuwa suna ta faruwa. Wannan ba abu ne wanda yake bako ba, a ɗauki yaran 'yan jihar Kano da 'yan sauran arewacin ƙasar nan a kai su wannan garuruwa na kudu ɗin nan, kuma a canja musu addini, a canja musu ƙabila. To wannan gaskiya shine abin da ya taya mana da hankali, tunda abin da dama suna ta faruwa. Dan kwanan nan ma gashi 'yan yara 'yan jihar Bauchi, 'yan asalin jihar Bauchi wanda aka da su su 11, kowa ya ji wannan abin an faɗa a kafofin yaɗa labarai, an da su daga can jihar Anambra. To gaskiya wannan abin shine ya taya mana da hankali, ya sa muka yi tsaya lalle muga cewa wannan al'amari an ɗauki mataki don daƙile waɗannan abubuwa.
Kasancewa ka na uban ƙasa, wanne kira za ka yi da al'umma don ganin su ringa sanar da ku halin da ake ciki?
To alhamdulillah, kiran da zan ƙara yi dai shine har kullum muna ga al'umma duk lokacin da suka ga wani abu a cikin al'umma wanda ba Su gamsu da shi ba, ake ganin akwai ayar tambaya a kai, to a yi ƙoƙari a sanar da mu, mu kuma sanar da mahukunta domin a yi bincike a gane menene hakikanin gaskiyar al'amarin, domin wannan abin ba don Allah ya sa al'umma suka sanar da mu, mu ba mu san me yake faruwa ba.
To da fatan al'umma za su ci gaba da sanya idanu dangane da yadda ake wa 'ya'yan musulmi kuma 'ya'yan Hausawa ɗauki ɗaiɗai ake kai su kudancin ƙasar nan, wanda ake canza musu addininsu da al'adarsu da ma tarbiyyarsu. Kukan kurciya jawabi ne, Allah ya kyauta.